Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa labari da ɗumi-ɗuminta. Gwamnatin ƙasar Nijar ta yi magana a kan kamen 'yan Nijar da ake yi a ƙasar Libya, wanda a yanzu haka ƙasar Libya ta fara kamen waɗanda ba 'yan cikin ƙasar ba, waɗanda suka je aiki ƙasar Libya. Kamar yadda a yanzu haka ana ta kame maza da mata, har cikin gida ake bi ake kama mutane. Hakan ne sa a yanzu haka gwamnatin ƙasar Nijar ta yi magana akan yadda ake kama musu 'yan ƙasa. Wanda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da za mu kawo muku a dangane da lamarin maganar da gwamnatin ƙasar Nijar ta yi akan kama 'yan ƙasar Libya. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Tofa labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko gwamnatin ƙasar Nijar ta fito ta yi magana a kan yadda ake kama musu 'yan ƙasarsu a ƙasar Libya, wanda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin suna cikin ƙasar Libya sun je neman kuɗi. Kamar yadda a yanzu haka an fara kame a kan waɗanda ba 'yan ƙasar ba. Hakan ne ya sa gwamnatin Nijar ta fito ta yi magana a kan yadda ake kama musu 'yan ƙasa. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakken bidiyon ka saurara, za ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da kamen da ake yi a ƙasar Libya.
Ba a bar su ba wai saboda ganin cewa sun isa, sun kai sun kawo, a'a. Wallahi an bar ku ne saboda ana ganin cewa za ku yi adalci, za ku yi aikin da ƙasa take buƙata sai to. Idan ku ba ku iya ba, to akwai dubu irin ku suna nan gurin. Na faɗa na maimaita, magana muke ta gina ƙasa. Kiɗi ya canza, dole rawa ta canza. Jama'a, ku gane ke cewa wanga shugabannin na yanzu magana ce muke da su ta gina ƙasar Nijar, magana ce suke ta ƙwato incin Nijar. Don haka duk wani tunanin ku bar su. Ba a tura ku ƙasashen nan ba don ku je ku yi warshagale wallen ku, a an tura ku ne don ku je ku kare haƙƙin 'yan ƙasar Nijar mazamuna wannan ƙasar. Biyo bayan abin da ke faruwa a ƙasar Libya, ina jan kunna 'yan uwanmu 'yan Nijar gaba ɗaya, wanda ke ƙasar Libya da kuma wanda ke tunanin cewa suna son su tafi. An san ɗan Nijar da bin ƙa'ida da doka. 'Yan uwa, ku yi ƙoƙari kuma kanku takardu. Ku yi takardu, ku yi takardu, ku yi takardu masu baku 'yancin shiga ko ina. Amma abin kai shine a ƙasar Libya, bayanai sun nuna mana, mutane sun kira mu sun muna comment suke nuna mana cewa akwai masu takardun ma ana kamawa. Da sai ambassador, muna son mu sani, shin mu a ƙasar Nijar dan mu muke ba kowa darajar shi? Dan me za a dinga kama ɗan Nijar mai takardu a ƙasar Libya? Ɗan Nijar ba akuya ba ne ba, balle a ce ana kama shi, ana rihe shi, ana sake shi. Idan an kama mai laihi mara takarda, to dan me za a kama masu takardu? Sa'an nan masu takardu idan an kama su, shin dan me za a ce a dinga rihe su har wata 1, 3, 4? Akwai wanda suka nuna mana cewa akwai ma mutum zai ga mutum ya shekara 1 a rihe saboda bai takardu. A manta da shi saboda mi? Misali ambassador, mission ka ta farko a ƙasar Libya shine kula da 'yan Nijar da halin da suke ciki. 'Yan Nijar in su in ne wannan dai masu dakon nan, masu shara, masu sudir, masu gini, masu dako, masu komi da komi, su din ne maksudin zaman ku a wannan ƙasashen gaba ɗayan ku. Bai kamata ba ce ana cin haƙƙin 'yan ƙasanmu, ku ko gwamnati ta ɗauke ku, ta ba ku amana, ta tura ku. Misali ambassador, nan ina magana akan ka kai wakilin ƙasar Nijar a jamhuriyar Libya. A cikin mutane suka kira mu, cikin mutum 100, mutum 80 sun nuna cewa kana ƙoƙari iya ƙoƙari da kai da mai sai da komisar. Mai kai abin haushin shine muƙarrabanka, ma'aikatanka su kenan suna ce ma 'yan Nijar tuwo a ƙwarya. Monsieur l'ambassadeur, ka ƙarfafa bincike.
Saboda Hausawa na kan ce na cewa ba a mugun sarki sai mugun bahwadi. Dan Nijar ya wuce inda za a ce ana kama shi ana sakin shi. Dan Nijar ba akuya ba ne ba. Mu a Nijar mun ba kowa daraja, duk bakon da ya zo in har ka cika ka'ida, ko ana ruwa ko ana iska, ba a taɓa cin mutuncinka ba. Dan me ku ba kwa tsaye ku kare haƙƙin mutanenmu a wannan ƙasashen? Nijar ƙasa ce kamar kowace ƙasa ta duniya. Alhamdulillah, yau a duniya duk inda kace Nijar, an san cewa ƙasa ce mai gwagwarmaya akan neman incinta. Da sai ambasadar, babban mission ɗinka a ƙasar Libya shine kare haƙƙin 'yan Nijar, kare mutuncinsu, sa su a haƙƙinsu. Ina tunatar mana cewa kiɗi ya canza, dole rawa ta canza. Nijar in yau ba ita bace Nijar in jiya. Ya kamata mu gane ke cewa ba mu cikin lokacin siyasa, magana ake yin sa cancanta. Babu ambasadar ko guda wanda parti politique ya tura shi. A'a, CNSP suka tura ku, sun tura ku akan ganin cewa kuna iya aiki. Idan ko kun san ba ku iya ba, wallahi akwai dubu irin ku za a tura su yi aiki. Magana muke ta kare haƙƙin ɗan adam, kare haƙƙin ɗan Nijar a ƙasashen duniya inda muke da wakilai. Sai ambasadar, ka bincika, ka ƙarfafa bincike a game da ma'aikatanka. Kiɗi ya canza, dole rawa ta canza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, jama'a 'yan Nijar, ko in ce duka 'yan Afirka gaba ɗaya, ina muku fatan alheri. Barka ku da wannan rana ta Juma'a 2024 watan 7 yana da kwana 5 yau muke wannan bidiyo. To duka wanda ya ji wannan bidiyo ya tsaya saurare shi kuma ya tura ma wanda bai jiya ba. Duka 'yan Afirka gaba ɗaya da a cikin Libya, wannan kira ne na gaggawa zuwa a gare su. To lalle dai kun ji dai sun hito sun yi bidiyo, sun yi bayanai dai, kowa yana da labarin kame-kamen da za a yi da walakanci da tozarci da za a yi muna gaba ɗaya baƙaƙe cikin Libya. To ga garab nake so a yi na gaggawa, yajin aiki shine nake so a yi na kai tsaye. Duk wanda a cikin Libya gaba ɗaya, duk inda kake cikin Libya, gobe Asabar da Lahadi ga kowa shi to waje, ga kowa shi ta aiki. In mai gidanka ya ce ka zo wurin aiki ka ce ba ka zakkuwa, mi a dalili? Ka ce kame kame ake yi, dole na sai an samu mahita. Wallahi da izinin Allah, insha Allah wannan hanya inda muka bi ta, insha Allah za a ci nasara. Duka gaba ɗai masu aikin baladiya, masu aikin shaguna, masu aikin gada'iya, kai duk kowane da aiki kaka yi, gakka ta gobe waje. Ko shago gare ka naka na kanka ma ka liƙe. Ko kana da takardu ka taimaka ma waɗanda ba su takardu, kai ma ka liƙe shagonka. Kowa ya liƙe, kowa ya yi grève gaba ɗai baƙaƙe. Wanda gajin Hausa shi faɗa ma wanda bai jin Hausa, mai jin Zabarmanci shi faɗa ma wanda bai jin Zabarmanci.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakken rahoton, na san ka ji ƙorafi a dangane da lamarin 'yan Nijar ɗin akan yadda ake kama musu 'yan ƙasa a cikin ƙasar Libya. Kamar yadda a yanzu haka kowa yana fitowa ya tofa albarkacin bakinsa. Haka zalika mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan yadda ƙasar Libya take kaman mutane waɗanda ba 'yan ƙasar ba. Kamar yadda a yanzu haka mutanen ƙasar Nijar sun fito sun bayyana cewa ƙasar Libya ta faɗa musu idan har ba mutanensu ne ba sa so ba. Kamar yadda a yanzu haka ka san cewa mai sauraro, kowa yana samun irin wannan damar ya je wata ƙasa wacce ba tashi ba ya tsaya ya nemi kuɗi cikin kwanciyar hankali. Amma a yanzu haka ita ƙasar Libya tana nema ta hana haka. Hakan ne yasa take kame duk wani ba ɗan ƙasarta ba take korarsa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da rahoton da ka saurara tun daga farko har ƙarshe? Domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan lamarin. To mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.